Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan na saurari bayani mai matuƙar muhimmanci daga bakin hazikar malaman nan, wato Ummu Narjis, wanda ta yi magana akan manufar Allah na halittar ɗan adam, inda bayananta suka yi ta ƙoƙarin fassara ayan nan na wa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta min. Bayanin nata yana da matuƙar fa'ida da alfanu, ya kamata mu koma mu ƙara sauraron sa, kuma shi ya tilasta min in ƙara yin sharhi ko kuma in yi ta'aliki kan wannan karatu nata. Lallai Allah bai halicce mu don wasa ba. Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa. Bauta ce da sai da muka ɗauko alƙawari tsakaninmu da Allah cewa za mu bauta masa idan ya ba mu damar shigowa duniya. Wani yana iya ya ce shi bai san lokacin da suka yi wannan alƙawarin tsakanin shi da Allah ba, ba zai iya tunawa ba, kuma Allah baya zalunci. To ya za a hukunta shi da alƙawarin da bai iya tuna sanda ya ɗauke shi ba? Lallai wannan tabbataccen al'amari ne, duk wanda ka gan shi a wannan duniya ya shigo ne bayan ya ɗauka wa Allah wannan alƙawari. Kuma insha Allahu kafin na kai ga ƙarshen wannan karatu nawa zan tabbatar da hakan, kuma watakila kowa yana iya tuna wa'annan al'amura da kuma lokacin da aka yi su. Wannan magana ce mai zurfin gaske, magana ce mai cike da rudani, amma cikin yardar Allah da dafawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah muna fata Allah ya yassare mana yadda al'amarin zai zama mai sauƙi a gare mu, mu gane ko kuma mu dan fahimci wani abu daga cikin wannan al'amari. A ci gaba da sauraron mu daga nan Nurul Haq News. Kafin na shiga aiki na gadan-gadan, zan ɗan yi takaitacciyar gabatarwa akan wasu muhimman abubuwan da za mu tattauna a kansu. Idan an fahimce su, to abin zai mana sauƙin fahimta kuma zai mana saurin ganewa. Abu na farko shine ruhi. Abu na biyu shine kishiyar ruhin, wato nafsu. Yana da kyau ƙwarai da gaske mu dan fahimci wani abu daga gare su, zai taimaka mana a matsayin mabudi na fahimtar asalin abin da muka so mu cimma. Shi dai ruhi, faifaye asalin ma'anarsa ba zai yiwu ga ɗan adam ba. Haƙiƙanin ruhi menene shi? Haƙiƙarsa, zatiyarsa, al'amari ne da ba zai yiwu ɗan adam ya gane shi ba, domin al'amari ne na Allah. Ko da yake kusan komai komai ma al'amarin Allah ne, tunda halittun Allah ne, amma shi ruhi wani manya-manyan al'amura ne cikin al'amuran Allah da Allah subhanahu wata'ala ke magana akan sha'anin ruhi. Yahudawa sun zo da tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ruhi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa yas'alunaka anir ruh, suna tambaye ka akan ruhi, ka ce da su shi ruhi al'amarin Ubangiji na ne, wa ma utitum min ilmi illa qalila, kuma ba ku wani abu daga ilimi ba sai dan kaɗan. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa wannan ilimi na ruhi ya bayar da shi ilimin dan kaɗan, ko kuma waɗanda ya bawa ilimin su ne ‘yan kaɗan. Akwai malamai da yawa da suka yi waɗannan fassarori guda biyu. Ai wannan minal ilmi din da Allah ya ce wa ma utitum minal ilmi, suka ce nisba ce zuwa ga shi ilimin ko kuma ahalin ilimin. Waɗanda aka bawa ilimin ne ‘yan kaɗan, ko kuma shi ilimin ne aka bayar da shi ɗan kaɗan. Shi yasa maganarsa take da wahalar sha'ani, saboda ɗan kaɗan aka ba da ilimin ko kuma ‘yan kaɗan aka bawa ilimin. Allah shi ne mafi sani. Kyakyace hakikanin ruhi ba zai yiwu ba, amma kuma gashi nan tare da mu, kuma shi yake motsa motsin mu, shi yake tafiyar da tafiyar mu, kuma shi ne mahallin shahidi a wurin Allah. Zan bayar da misalan ruhi ga yadda yake a jikin ɗan adam don mutane su maza maza su gano yadda abin yake cikin sauƙi. Kamar wayar lantarki ce wacce take ɗauke da wuta, za a ga cewa a jikin wannan waya akwai wata roba a bayan wannan wayar wacce ta zama shamaki tsakanin asalin wayar da kuma wajenta. Idan da mutum zai taba, ba zai iya taba asalin wayar ba, sai ya taba wannan roba. Shine hijabi na farko da ke tsakanin wajenta da cikinta. Idan da mutum zai yi nasarar bare wannan wayar, zai bare wannan robar, to zai ga asalin wayar. Fara ce, ja ce, zai ga kalarta, kuma inda hali ma zai iya taɓa ta. Idanuwansa za su ga wannan waya, amma idansa ba zai iya gaya mai cewa akwai wuta a cikin wannan wayar ko babu ba. Idan da zai yi gangancin taɓa tubabbiyar wannan waya, to zai ji wannan wutar ta ja shi, tare da kuma baya ganin wannan waya, baya ganin wannan wutar idansa, amma kuma akwai ta, domin ga ta nan ma har ta ja shi, wataƙila ma har ta haifar masa da munanan raunuka lokacin da ya taɓa ta. Kun ga a nan wutar akwai ta, amma ta ɓace a cikin wayar, yayin da aka lulluɓe wayar da roba, ba ma a ganin wayar hakikanin ta kenan. Saboda haka wannan shine dan ƙaramin misali na ruhin jikin mutum. Wannan fatar wayar za ta iya zama shine wajen jikin dan adam. Wannan hakikanin wayar, wato tuwon wayar kenan, wannan zai iya zama shine cikin jikin dan adam. Asalin lantarkin kuma shine zai iya zama ruhi. Domin idan da za a tambayi likitoci masu yayyanka mutane su yanka jikin dan adam su ciro abin da za su ciro su ɗinki, babu likitan da zai ce sanda ya yanka jikin dan adam ya taɓa cin karo. Kawo misalai masu yawan gaske dangane da sha'anin ruhi abu ne da zai cinye mana lokuta masu yawan gaske. Illa iyaka da alama dai Ina fata an ɗan fahimci ɗan wani abu dangane da ruhi a cikin maganar da zan yanzu. Alƙur'ani da hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam cike suke da bayyana jan hankali da kuma nuna cewa zuciya ita ce muhalli wanda Allah yake kallo domin hukunta bayansa. Allah ya kawo rabe-raben zuciya da yawa a cikin Alƙur'ani. Wani lokaci ma har rantsuwa Allah yake yi da ita, kamar irin su la uqsimu bi nafsil lawwama. Ga faɗin Allah, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allah yana magana akan ranar alkiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar da mutum ba sai wanda ya zo wa da Allah da zuciya lafiyayya. Alqur'ani ya kawo kashe-kashen zuciya da yawa, ya kuma kira ta da sunaye da yawa, irin su nafsul mutma'inna, nafsul amara, thabita, muhbita, lawama, salima da dai sauransu. Allah ya yabi wasu ya kuma zargi wasu. Ga annabi ma yana faɗa cewa lallai a cikin jiki akwai wata tsoka, idan wannan tsoka ta inganta to dukkan jiki ya inganta, idan wannan tsoka ta lalace to dukkan jiki ya lalace. Ku saurara, wannan ita ce zuciya. Abin tambaya anan shine, Allah da manzansa shin suna nufin wannan zuciyar mai bugawa a kirazanmu ita ake nufi? Da yawa 'yan uwa sun ɗauka wannan ce, amma haƙiƙanin gaskiya ba wannan zuciyar Allah da manzon Allah suke nufi ba, ba wannan tuwon zuciyan wanda yake ƙirji na yake ƙirjin kowa ba, wacce take ɗaukar iska ta kuma buga jini a dukkanin jikuna, hanyoyi na gudanawa jini na jikin ɗan adam, da safarar sinadaran abinci, iska daga numfashi da kuma dawo da shi don gudanar da jikin ɗan adam, wacce bature ke ce ita heart. Shin ita ce Allah yake nufi? Ita ce manzon Allah yake nufi? Haƙiƙanin gaskiyar ba ita ce Allah da manzon Allah yake nufi ba, domin da ita ce ake nufi, da idan aka yanke zuciyar musulmi aka sawa kafiri, kun ga kenan kawai za a ga wancan kafiri ya koma ya zama musulmi, tunda ita ce ma'ajiyar imani, ita ce ma'ajiyar komai. Idan ina musulmi wanda na san Allah, nake bautawa Allah, sai aka ɗauke zuciyata sai aka sanya wa wani arni, sai da ci gaba da aiki ya rayu da ita, ya kamata ya kasance duk sanin Allah da ne da imani na sai a ganshi a jikin wancan arna. Da za a ɗauko zuciyarsa shi kuma a saka min, to da sai a gani ma na bar musulunci na koma ina irin rayuwar da yake yi, saboda nan ne mahallin imani. Kun ga ƴan uwa, a yanzu ana yin dashen zuciya, ana cirar zuciyar mutane a ɗauka a sawa ne, kuma ba a ganin canji daga gare shi. Idan da za a canza min zuciya a yanzu, ba za ku ji imani na ya canza ko kaɗan ba, saboda ba nan ne mahallin imanin da Allah da manzon Allah suke nufi ba. Mahallin imani shine ruhi, shine asalin gurin da ya ɗauko sako daga Allah. Za mu shiga wannan gabar gadan-gadan, amma kafin mu shiga zan yi magana akan kishiyar ruhi din. Duk da dai ban faɗi bayanai masu yawa akan ruhin ba, ɗabi'unsa da yadda ya ɗauko alƙawura tsakaninsa da Allah. Shi dai ruhi a shaksiyarsa baya ƙarya, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, sannan kuma baya mutuwa, saboda shi al'amarin Allah ne. Na ce baya mutuwa, wani zai ce to ai ɗan adam na mutuwa. Idan ɗan adam ya mutu, ba haka iya nufin ruhinsa ya mutu ba. A'a, ruhinsa yana nan, gangar jikinsa ce kawai ta mutu. Menene mutuwar ne? Mutuwa shine rabuwar jiki da ruhi na dindindin, shine mutuwa kawai. Domin ko bacci kake yi, ruhinka yana fita ya bar jikinka, sai dai akwai magana ɗisu wanda yake tsakanin gangar jikin da ruhin. Dalilin da yasa da zarar an tashe ka daga bacci sai ka farka, ma'ana duk inda yake lokacin da aka dake ka ko ka ji wata ƙara wacce za ta tasar da kai, kafin ƙara da shiga cikin kunnenka tuna an sanar da wannan ruhi, shi kuma ruhin zai da cikin gaggawa dawo wanda zai sai ka farka. Wataƙila kuma ruhin yana nisan duniya mai nisan gaske. Shine mafi yawan lokaci idan an sami irin wannan sai mutum ya tashi da ciwon kai, saboda ruhin ya dawo cikin gaggawa, bai dawo a natsa ba. Idan mutum kuma ya tashi da kansa, ba tashin sa aka yi ba, to yakan tashi cikin nutsuwa, da wahala kuma ya tashi da cutuka ko ciwon kai ko firgici. Yanke wannan magana ɗisa da ke tsakanin ruhi da gangar jiki shine ma'anar mutuwa, ta yadda ba zai ƙara dawowa ba. Daga nan sai jiki ya fara riɓewa, domin abin da yake riƙe rashin riɓewarsa shine ruhi, kuma yanzu ya fita, saboda haka kankanin lokaci zai fara lalacewa. Ba wannan karatun nake son yi bayan uwa, bari in kutsa cikin abin da ya kawo ni, shine manufar halittar dan adam. Me yasa Allah ya halice mu? Me muka zo yi duniyar nan? Lalle mun zo duniya ne don bauta wa Allah. Sannan ya al'amarin yake? Zan bayar da shi ta yadda za a fahimta, zan kawo shi da nusus dan a gane da nassi zai fara a zuciya kuma zai fi ganewa, zai fi ganarwa. Yanzu ina son in tabbatar mana da cewa duk lokacin da Allah ya magana kalbu, to ruhu yake nufi. Musamman kalbu wacce yake yaba za ta zama ta ruhaniya ce, ita kuma kalbun da yake zarga za ta kasance kishiyar ruhi, wato nafsu. Ita ma nafsin zan yi magana akan ta kaɗan don a fahimta, amma dai ina magana kan ruhin ne a yanzu. Dan adam iya da alaƙoƙi guda biyu wanda bai da makawa a kansu, dole ne kuma ya rayu da su. Alaƙa ta farko ita ce alaƙar nasaba. Nasaba ita ce haɗuwar uwa da uba domin samar da ɗa. Wannan ita ce gagarumin nasabar da Allah ya gindaya domin samar da ɗan adam. Mace da namiji sukan haɗu ko da aure ko ba aure su mu'amalanci junansu, saboda haka za a iya a samu ciki. Idan mun shiga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana waɗannan al'amuran, kuma aya ta Alqur'ani ita ma ta bayyana mana yadda Allah yake halittar ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa haƙiƙa ɗayan ku ana tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana a matsayin maniyi kenan, kamar majina. Sannan zai ƙara wata kwana 40 ɗin ta biyu
Daga nan zai tashi daga yanayinsa na maniyi zai koma jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa daga nan zai ƙara wata kwana 40 din, sai Allah ya canza halittarsa daga wancan jini zuwa tsoka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa summa yursulu ilaihi malaku. Bayan ya zama tsoka din, to daga nan sai Allah ya turo masa mala'ika. Me wannan mala'ika zai yi? Fa yunfikhu fihi ruha, shine sai wannan mala'ika ya taho da ruhi dan ya busa shi zuwa ga wannan tsoka wacce take cikin mahaifiya. To me ifaru gabanin a turo wannan ruhi, ko gabanin a turo ka, ko a turo ni wannan duniya? Sai mu koma cikin suratul Ahzab. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a kai. Allah yake cewa inna a'radna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce hakika mun bujiro da wannan amana ga sammai da kasai ga duwatsu,
amma gaba ɗaya sammai suka ce a'a, ba za su iya ɗaukar wannan amana ba. Wa ashfaqna minha, suka firgita sosai, suka tsorata da nauyin wannan amana ta Allah. Amma Allah ya ce wa hamal hal insan, nan take dan adam sai ya ce ya ɗauka. Allah ya zargi dan adam ya ce innahu kana zaluman jahula. Haƙiƙa dan adam ya kasance zaluman, mai zalunta kansa, jahulan, mai tantagariyar jahilci. Yan uwa, ku riƙe wannan, innahu kana zaluman jahula, za mu tuno ta a nan gaba. Wannan amana ita ce ruhi yakan je wa Allah sujada cewa Allah, na ɗauka maka alƙawari, zan shigo gidan duniya, zan bauta maka, zan ɗayanta ka, zan tabbatar da manufarka ta baka halicce mu dan bauta dan wasa ba, ka halicce mu ne dan bauta maka. A nan gurin har ruhi ya ɗaukar wa Allah alƙawura na abubuwan da yake so in ya zo duniya Allah ya bashi iko yayi. Kuma wayannan su ne tambayoyin da Allah zai wa ruhi akan wayannan hadisin da Annabi da sallallahu alaihi cewa lalle Allah zai ma tambayoyi guda biyar. Wayannan su ne manyan damammaki da Allah ya danka wa dan adam, kuma lalle zai tambaye shi akan su idan Allah ya amince ya kuma yarda da roƙon da ruhi yayi gare shi. Saboda haka dan take sai ya turo wannan mala'ika wanda aikinsa shine ɗaukar ruhika da jefa su cikin mahaifofi na iyaye mata a daidai lokacin da cikin su ya shiga 40 ta uku, mana ya tsallake marhalar mani, ya tsallake marhalar jini, ya kuma tsallake marhala ta tsoka. Yana jiran kowane lokaci mala'ika ya shigo gare shi don ya busawa wannan tsoka rai. Saboda haka ko uwa ko uba ba san wani kalar ɗa ne Allah zai basu ba, ba sani ba. Sannan ba san wani kalar alƙawari ya ɗauko wa Allah ba. Shi wannan ɗa kowa da kalar alƙawarin da ya ɗauko wa Allah. Saboda haka bayan ruhi sun gama yarjejeniya tsakaninsa da Allah, to shikenan wannan mala'ika zai ɗauko wannan ruhi, Allah zai nuna masa gurin da zai saka wannan ruhi a cikin mahaifofi na mata na duniya. Allah zai kai shi daidai gurin da idan ya taso zai cika wa Allah alƙawuransa. Akwai masana da suke ganin cewa ruhi ma ana shigo da shi duniya ya zo ya binciki daidai wace uwa ce za ta ɗauke shi, sannan a wani gari za a saka shi don ya samu cikakkiyar dama na aiwatar da alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala suka yi da shi. Duka dai wayannan abubuwa ne na yankan hanzari Allah yake wa ɗan adam. Daga lokacin da wannan ruhi ya fada cikin cikin uwa, lokacin da ɗanta ya wuce wannan marhala, yana kan marhala ta wato tsoka, sanda aka yi wannan busa, ana gama wannan busa, ruhi yana kama wannan tsoka, to Allah zai shata shatin zuciya a cikin wannan tsoka, domin ita ce abu ta farko da ake fara shatawa. Bayan an shata ta, sannan sai a fara ƙoƙarin shata kashin baya. To tun daga wannan lokacin da aka shigar da ruhi a cikin wannan tsoka, sai tsoka ta fara kadawa, tana bugawa, kuma wannan bugawar shine bugun zuciya. Tun daga wannan lokaci zuciya take fara bugawa, ba ta daina ba sai ran da wannan ruhi ya bar jikinta. Kuma bugunta yana kiran Allah ne. Wannan bugu na zuciya, muhajjakai sun tabbatar da cewa zuciya cewa take yi ahad, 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 ma'ana Allah ɗaya, Allah ɗaya, Allah ɗaya, Allah ɗaya, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Daga wannan wuni sai uwa da ce na fara jin motsin ɗana, yanzu yau na fara ji ɗilɗil yana motsawa, kaji ina jin motsin sa. Da ta sanar da iyaye da ubansa, ina nufin mijinta, da ƙawaye cewa alhamdulillah ta fara jin motsin ɗanta. Shi ɗa har ya shigo duniya, a lokacin da yake cikin uwa da uba ba san shi ba, ba san kamannin shi ba, ba san wani iri ne shi ba, shi ma bai san su ba, bai san fuskokin su ba. Abin da ya sani kawai shine alƙawarin da ya ɗauko daga Allah. Jariri yakan zo duniya ne cike da ɗaukar alƙawura na Allah da kuma kallon abubuwan da idanuwan mutane ba sa gani. Yana yawan kallon mala'iku, yana kuma kallon abubuwa da idanuwa ba sa gani. Wani lokacin ya firgita, wani lokacin kuma a ga yana murmushi iya dariya. Ba a san dalilin da yasa yake dariyar nan kuma murmushin nan, domin idan sa ba irin idanun mutane ba ne, saboda a lokacin ba shi da nafsiya, nafsiyarsa ta yi kankanta ƙwarai da gaske, ruhi ne yake jagorantarsa. Allahu akbar. Ya ake yake mantawa? Ya aka ni da kai muka manta wannan alƙawarin da muka ɗauka wa Allah? To shine mahallin da zan yi magana akan nafsu yanzu, yan uwa. Nafsu ita ce kishiyar ruhi. Ita Allah ya gina ta ne a jikin ɗan adam domin ta kasance ta ba wa jikinsa kariya. Ita nafsu tana da matuƙar kulawa da jiki, ba ta so jiki ya sha wahala. Kuma nafsu ta fi son kanta fiye da komai. Wannan nafsiyar idan baka gane ta ba har yanzu dan uwa, to ita ce duk lokacin da zaka yi aikin alkhairi zaka ji ta ce ma kada ka yi. Idan zaka yi sadaka za ta nuna ma cewa idan ka ba da wannan kuɗi ta cewa zaka yi, ko kuma da ka bar shi ₦10 nan ko 20 ɗin nan, ai zaka iya sayan fiyo da ita, ai shirwa ma kake ji, ba sai ka ba da sadaka ba. Idan baka ba da wannan sadaka ta 20 ɗin nan ko 50 ɗin nan ba, wani in ya zo ai zai bayar, kai kuma kana buƙatar ruwa, kai ai baka da canji ma, duk kuɗin ka manya ne, kawai ka bayar da
Canjin ka ga mai ruwa ka sai fiye wata kawai ka cika more. Irin waɗannan tunaninnika duk suna shigowa ne daga nafsu. Idan ka ga girman kai, kai wani ne fa, mutane suna raina ka, wannan sharrin nafsu ne. Idan ka ji ƙarya, idan ka ji hasada, idan ka ji san girma da san shugabanci, duka wannan matsalar nafsu ce. San shura, lalle sai an san ka a duniya, wannan ma duk matsalar nafsu ce. Yawan ƙarya ita ma matsalar nafsu ce. A taƙaice ƴan uwa, duk wani manyan zinafai suna haɗe ne akan nafsu. Inda dan adam zai samu nasarar danne nafsinsa, to zai iya koma kamar mala'ika, ko ma ya ɗare shi. Yan uwa, wannan nafsin ce fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan cewa mun dawo daga yaƙi, an dawo daga wani yaƙi, yaƙin da an sha wahala, ga sahabbai wasu an sassara su, wasu an ɗauko su a gadon kara, wasu ba hannu, wasu ba kafa, wasu ko ina sara 10, 20 a jikinsu, jina yake kwaranya cikin jikinsu, an ɗaɗɗauro mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan wanda ya tafi gida, ku dawo za mu yi magana. Bayan sun dawo ya ce musu mun dawo daga ɗan ƙaramin yaƙi, yanzu za mu tafi babban yaƙi. Sahabbai suka kalli jikinsu suka sha wahalar da suka sha, suka ce ya Rasulullah, wannan wani yaƙi ne kuma wanda ya fi wannan? Annabi ya ce musu shine jihadin nafs, yaƙi da zuciya. Wannan nafsiyar da nake muku magana akan ta, Allah ma subhanahu wata'ala yayi magana akan nafsin nan inda ya ce innan nafsa la'ammaratan bisu, ita nafsu tana umarni da munanan ayyuka, illa ma rahima rabba, sai wacce ubangijinta ya jikanta, ma'ana ya dora ruhi akan ta kenan, ita ce wacce Allah ya jikanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da hadisai da yawa da suke magana akan jihadin nafs, yaƙi da nafsu, yaƙi da zuciya. Kun ga a nan ma ana kiran nafsu da zuciya, amma haƙiƙanin magana nafsu sunanta nafsu, kamar yadda a can aka kirawo ruhi da kalbu, haƙiƙanin magana a wannan gurin ruhi ake nufi. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa fa amma man khafa maqama rabbuhu wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Wanda duk yake so ya gamu da Allah lafiya, to ya hana nafsunsa sarranta. Kun ga a nan ma dai maganar nafsu ake yi. Idan har kai nasarar dakushe ta da kuma take nafsunka, to shikenan sai Allah ya ce fa innal jannata hiya al ma'wa, aljanna ce makomar wannan rai wanda yayi nasarar take ko kuma laƙume nafsinsa. Yan uwa, zan ci gaba da karatuna na baya. Yanzu na san an fahimci nafsu, an dan gano wani abu kaɗan akan ta. To wannan nafsin daidai lokacin da ɗan adam ke rayuwa a duniya, a lokacin ne fa nafsu ke ƙarfi, yake ƙara jin daɗin ta. Dan adam na fara jin daɗin duniya ne musamman a abincin da yake ci, yana shan nonon mahaifiyarsa, tun daga lokacin yake fara gane ɗanɗanon duniya, daga nan yake fara samun nafsu, daga nan yana wayo, nafsu na ƙara girma a zuciyarsa, tana mantar da shi asalin saƙon da ya zo yi duniya. A hankali a hankali sai a waye gari, kamar yadda kake ji a yanzu, idan da za a tambaye ka wani saƙo ne kuka yi alƙawari da Allah, zaka ce kai baka san da aka yi ba kuma ka manta. Amma ƴan uwa, lalle wannan saƙo an yi shi. Yanzu kuma zan shiga gabar da zan tabbatar maka da an yi wannan saƙo kuma wannan alƙawari ya faru tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala. Amma kafin na shiga wannan gabar, zan so kowa ya kwantar da hankalinsa, ya kuma tara hankalin shi guri guda, ya yi tunani a kan kanshi, ya kuma saurari ruhinsa, ya kuma saurari zuciyarsa, zai ji maganarta. Duk lokacin da wani abu na gaskiya ya zo maka, ko na ƙarya ya zo maka, ko na yanke hukunci ya zo maka, ku sani cewa kana da mashawarta guda biyu. Wannan mashawartar ɗaya zaka ji iya baka shawara mai kyau cewa ka aikata kaza, aikin alheri ne, Allah yana so. Wannan ruhi ne yake ƙoƙari ka aikata aikin alheri domin cimma yarjejeniyar da kuka tsakaninka da Allah. Iya tuna maka cewa akwai kun yi alkawari da Allah, kuma ciki har da wannan abin da nake so kai. Zai tunzura ka kanka aikin alkhairi. A gefe guda ita kuma nafsu ita ce godiyar shedan. In kun ce laifin shedan ne, to shedan yana zuwa ne yana hawa gadon bayan nafsu, sai ya riƙa mata wahayi ga abin da zaki ce masa, ce mai kaza, ce mai kaza. Idan ya kasance mutum nafsunsa ya bawa ƙarfi, to zai zama kowane lokaci shedan iya da damar sarrafa shi yadda yake so. Idan ya kasance mutum kuma ruhinsa ya ba ƙarfi, to zai zama ruhinsa ke bashi umarnin abin da yake so. Wannan shawarwari da kake ji guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, ita ce asalin mashi'ar da Allah ya bawa bawa, inda Allah yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wannan ita ce mashi'ar da Allah ya baka, in ba dan adam ba, ba wanda yake da ita. Zan tafi gurin zumunci, zan ziyarci yar uwata ko dan uwana, sai yanzu ana ce min ka je mana, Allah subhanahu wata'ala yana son zumunci, ka fita na zumunci, wataƙila ma ka je za ta ji daɗi, ko da baka da abin da zaka bata, ai zuwa din ibada ne, kuma zaka san halin take ciki. Nan gaba in ka samu dama zai ka taimaka mata, akalla ma in tana da damuwa, in ta faɗa ma ko ya faɗa maka, zai ji daɗi saboda ya rage damuwarsa, ya kuma gaya wa dan uwansa damuwarsa. Wannan ruhi ne ke baka wannan shawarar dan uwa. A gefe guda kuma sai ka dace kai zaman ka mana, ka zauna kawai, kuɗin motar da zaka kashe nawa ne, kuma in ka je ma ba wani abu zaka bata ba, ka bari kawai in ka dan samu kuɗi nan gaba kaɗan ka samu kuɗi, ka je ka dan mata alheri kawai. Ai zuwa da wuri yafi zuwa da wuri. Yanzu ba ka da isassun kuɗaɗe, idan ka sai ka ce zaka biya kuɗin mota kai kaza kai kaza, ya zaka ji kuma in ta gaya maka ma'ala baka da abin da zaka bata, ai damuwa zaka yi. Kai mai zumunci ne, bashi kawai, nan gaba dai in ka samu kuɗi ka je kawai, ka shirya wa komai kenan. Wannan tambaya ko kuma in ce wannan amsa ce daga nafsu. Kun ga topic guda ɗaya ne, amma an samu shawarwari guda biyu, shawara ɗaya mai kyau, ɗaya kuma mara kyau. Wayannan shawarwari sun taho ne daga ruhi da kuma nafsu. Allah yake cewa faman sha'a falyuminu, wanda ya ga dama ya amince da zancen ruhinsa, faman sha'a falyakfur, wanda ya ga dama kuma ya kafirce ko ya butulce wa ruhi. Wannan ita ce inna hadainahu sabila, mun sanar da shi hanyoyi guda biyu, imma shakiran wa imma kafura. Ya gode mana ya karɓi shawarar ruhi, wa imma kafura, ko ya butulce mana ya ɗauki shawarar nafsu. Wannan gaba ta farko kenan da in kana son ka ji maganar ruhinka, to ka auna kanka da wannan, da kunnuwanka zaka ji maganar ruhinka, domin kowa ya saba kullum a cikin yanke shawarwari muke tsakanin ruhinmu da kuma nafsunmu. To sai alama ta biyu da zaka gane.
Cewa wannan alkawari an yi shi shine mafarkai. Mafarki rayuwar ruhi ce, yayin da kuma ita wartsaken mu ta kasance rayuwa ce ta gangar jiki. Ko da yake wanda ruhinsa ya kasance mai mutukar rauni, nafsu ce yake da ƙarfi, to zai kasance mafarkansa sun fi ƙarfi a nafsiya. Amma wanda ruhinsa yake da ƙarfi, zai kasance mafarkansa mafiya yawansu na ruhi ne, zai zama baya yi mafarkan banza, baya yi mafarkai na shiririta na mutane. Amma ko shi din wancan da nafsin ta ƙarfi a kansa, lokaci zuwa lokaci ruhin na samun dama haska masa al'amura da yawa, sai dai baya ganewa. Kullun nuna masa abubuwa yake, ba wannan abin da ya kaka duniya ba. Za ka yi ta mafarkai ka kasa gane kansu, ka kasa gane ina suka dosa, ka ta ganin al'amura rikitattu a cikin baccinka. To abubuwa ne da suke nuna maka cewa ka saba layin da Allah subhanahu wata'ala ya dora ka, ka ɗauko wa Allah alƙawari. Kuma lokaci zuwa lokaci, yan uwa, ruhi zai riƙa shuna maka asalin alƙawarinka tsakaninka da Allah, da gurin da kace zaka ba wa Allah gudunmawa. Shine abin da yasa masana suka ce kowa akwai baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya dora masa, wacce wannan baiwa ba ta buƙatar ya je ya ilimi don fahimtar ta. Yan uwa, kuna nan sane da cewa akwai mutanen da za a gansu a ƙauyen ƙauye suke, ba su taɓa zuwa makarantar boko ko kaɗan ba, amma suna iya sarrafa abubuwa da yawa. Wani ya iya gyaran mota, wani ya iya gyaran waya, wani ya iya gyaran rediyo, wani ya iya kera abubuwa da yawa. Bai je makaranta ba, bai koya a gurin wani ba. Duka wannan al'amura ne da suke alaka da ruhi da kuma abin da ya ɗauko wa Allah zai yi a duniya. Da zai saurari ruhinsa sosai, a buɗa shi ta wannan ɓangaren, to zai cika duniya. Shi yasa Bature baya wasa da wannan al'amari. Akwai abin da suke cewa shi teacher on career. Tun yara suna ƙanana, akwai malamai da aka ware da suke bibiyar rayuwar yara, suna fito da asalin baiwawakin su, sannan kuma su dora su akan ta wannan baiwar, je su yi ilimi da yawa akan ta. Shine suke zowar duniya da abubuwan ban mamaki, saboda dama can a ruhin su akwai wannan abin, kuma Allah ya musu lamanin sa cewa in sun zo duniya zai ba su haske wurin yin wannan aikin. Kamar yadda Allah ya washe dan lamuni lokacin da Allah ya kore shi daga rahamarsa, ya ce ya Ubangiji, ya rabbin zurni ila yawma yub'asun, Allah kai mun uzuri, ka jinkirta mun, kada ka kashe ni har sai ranar tashin alkiyama. Allah ya ce masa innaka minal munzirin ila yawmin waqtin ma'lum, kana cikin wa'anda muka yi wannan hanzari, mun ƙyale ka har zuwa ƙarshen duniya, har zuwa wani lokaci wanda yake sananne. To Allah ya washe dan ma, kai ma Allah ya baka wannan damar. Yanzu dama ce ka saurari me ya ce bai waƙa. Ba wani abu da Allah ya maka ba, akwai baiwar da Allah ya ma kowa yake kuwa. Idan ka bita ka nazarta ta, za ka samu abin da kake son samu, kuma za ka yi shura a duniya, kuma kowa zai san ka, domin kana da lamuni da Allah akan ta. Wannan alkawari da muka ɗauka tsakaninmu da Allah, mun ɗau alkawari cewa za mu bauta wa Allah. To Allah shi ya halarci ruhi, kuma shi ya halarci nafsu, kuma ya san cewa nafsu za ta mantar da mu asalin saƙonsa da kuma alkawarin da Allah ya ɗora mana, ko kuma alkawarin da muka ɗauka da kanmu, tunda Allah ya ce wa hamal hal insanu, dan adam shi ya ɗauke ta, domin innahu kana zaluman jahula. Shi kuma Allah baya zalunci. Shi yasa ya turo mala'iku don su zama masu hidima gare mu akan al'amura da yawa. Ta yaya za mu tuna wannan alkawari bayan mun manta saboda nafsu ta dabartar da mu, ta mantar da mu asalin saƙon? To sai Allah ya turo annabawa. Annabawa burin zuwan su duniya abu biyu ne: su zo duniya su tuna wa ɗan adam alkawarin da ya ɗauka wa Allah cewa zai ɗayanta shi, zai bauta masa. Amma yanzu nafsu ta yi nasarar danna wannan alkawari. Saboda haka annabawa suna yin kira ne, kuma duk wanda ya amsa kiran annabawa, ku sani ba amsa waye da kunnensa ba, amsa waye da ruhinsa. Shine dalilin da yasa za a ce annabi tashi ka je kai wa'azi, domin a cikin mutanen can akwai wa'anda za su amsa da ruhinsu. Ai da yawa suna ji da kunnuwansu, amma suna imani da annabin a lokacin su bai ba, ko kuma ba a sa a ransu cewa za su amsa da ruhinsu ba. Da ruhinsu ya amsa ya faɗaka, to da shikenan sai su yarda su amince su kuma karɓi imanin. Shine Allah yake cewa Allah shi yake shirya da wanda ya so, shirya tana hannunsa. Wanda ya shiryar shine shiryayye, wanda ya batar to ba za ka samu wanda zai jibanci al'amarinsa ba. Allah ya turo annabawan domin su tunasar da mutane alƙawarin da suka ɗaukar wa Allah su da shi, sannan ya bar malamai su ci gaba da iyar da sakonnin Allah a lokacin da annabawan suka kaura, domin su ci gaba da kira zuwa ga ruhin mutane har su samu ruhin addini, kuma su amsa kira na abubuwan da suka aikata a baya su tubar wa Allah. Wannan shine abin da yasa aka ce al-ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa, saboda suna da gadan annabawa wurin kiran mutane zuwa ga shari'a. Kuma shira kira ne wanda yake da alaka da ruhi. Hatta mu'ujizozi da Allah yake bawa annabawa ana bayar da su ne domin yankewa nafsu hanzari da kuma bawa ruhi cikakkiyar damar karɓar gaskiyar. Idan ɗan adam ya taimaki kansa ya bi Allah, kuma ya koma ya mayar da hankali gurin kiran mutane zuwa su bi Allah din, to kamar yana yin aiki irin na annabawa ne, kuma wannan zai kusantar da shi ga Allah, kuma zai ƙara kusanta ruhinsa ga annabin wannan lokacin da yake isar da saƙon nashi. Ruhi yana zama abin tausayi yayin da ya gamu da gangar jikin da nafsiya ta danne ta, yana ramewa, yana kanjamewa, amma baya mutuwa, amma dai yana muguwar rama kuma iya rasa tasirinsa. Jikin ɗan adam yana cin abinci da kwanciyar hankali da biye wa bukatun rai, sai ya riƙa ginuwa, yana haɓaka, yana kyau. A daidai lokacin da shi kuma ruhi abincinsa shine ambatan Allah, ibada da ambatan Allah. Da kuka ji Allah yana cewa ala bi zikrillahi tadma'innul qulub, to ko a nan din ma dai wannan qulub din ruhi ake nufi. Da ambatan Allah ne zuciyoyi sukan nutsu ko kuma suke nutsuwa. Shi ruhi baya cin abinci irin wanda muke noma muke ci. Babban abincinsa shine ambatan Allah, yawan karatun Alqur'ani, yawan faɗin la ilaha illallah, yawan.
Yi wa Annabi salati, yawan istighfari, yawan tasbihi da subhanallah, aikata kyawawan ayyukan alkhairi. Wannan shine abincin ruhi. Da wannan zai riƙa ci yana burin kasa, yana ƙarfi har ya iya yakar nafsu, hatta kai lokacin da nafsinka da ruhinka ana kokawa. Kuma za ka riƙa ganin wannan a cikin baccinka. Duk irin ci gaban da ruhinka ya samu, to Allah zai nuna maka a cikin baccinka cewa ga halin da ruhinka yake ciki, ga kuma halin nafsinka yake ciki. Sai dai ba lalle ka gane ba kai tsaye. Shi yasa manzon Allah ya wata magana mai nauyin gaske inda yake cewa mutane bacci suke yi, ba za su farka ba sai sun mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna farkawa ne a lokacin da ruhikan suke fita daga jikinsu. A lokacin ne ruhi zai ɗora hannu a ka, yana ihu, yana kururuwa, yana cewa ka cuce ni, ka ganga jiki, ka cuce ni, na ɗauko alƙawari tsakanina da Ubangiji, ka hana ni isar da wannan sako, ka sa min biye wa duniya, yau gashi zan barka, ban cika alƙawarin Allah ba. Sai mutum ya ta kuka, sai ruhi ya ta kuka. Kuma kai wannan ganga jiki fanko ce kawai. Ka ɗauko misalin da na baka a baya, ba ruwan Allah da wannan ganga jikin. Inna Allah la yanzuru ila siwarkum, Allah baya kallon surorinku, wala ajsadukum, Allah ba ruwan shi da launukan jikinku, Allah yana kallon zukatanku ne. Na san kun gane me ake nufi da zukata ana da kuma ayyukanku. Saboda haka ko addu'a ce bawa zai yi, Allah ba gangar jikin yake kallo ba. Wani ruhi ne yake kira na, wani ruhi ne yake ambato na, wani ruhi ne yake kusanta ta, wani ruhi ne yake saba min, bayan kuma ya san ne yake saba min, to sai a ga jarrabawa fiye da yadda kowa zai ganta. Allah subhanahu wataala wannan dai ruhun dan uwa shi kawai yake kallo, domin da shi ne kuka yi alkawari. Kamar yadda na faɗa a baya, dan adam yana da nasabobi guda biyu. Nasabarsa ta farko ita ce alkawarin da ya yi da Allah. Nasabarsa ta biyu ita ce nasabar yan uwantaka ta iyaye da aka hada shi da shi. Su fa iyayen nan sun taimaka ne gurin samar da wannan gangar jikin wacce take ɗauke da nafsu. Shi kuma Allah ya turo annabawa domin su cika su kuma tuna maka alkawarin da kuka ɗauko tsakaninka da Allah na cewa ka zo duniya don ka bauta wa Allah. Idan iyayenka suka kasance suna umartaka da aikata alkhairi da tunzura ka kan aikata aikin da Allah ya dora ka akan sa, to wayannan iyaye sun zama iyayenka na jiki, sun kuma zama iyayenka na ruhi. Amma duk iyayen da ba sa umartaka da kan asalin aikin alkhairinka, to wayannan iyayenka ne kawai na jiki, ba iyayenka ba ne na ruhi. Wanda duk zai dora ka kan hanyar Allah, kusantar Allah da kuma gyara ruhinka ta hanyar ambaton Allah da yawan ibada, to wannan uba ne naka amma na ruhi. Su kuma wayanda suka kawo ka duniya iyayenka ne na gangar jiki, idan gudunmawar ta takaita zuwa kawai gina gangar jikinka wacce take ɗauke da nafsu. Daga ƙarshe yan uwa, zan takaita a nan. Idan bawa ya kasance ya gamu da Allah lafiya, ya hau muqamin fa amma man khafa maqama rabbahu wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To Allah ya kawo misalin mutuwar irin wayannan mutane, shine lokacin da ruhin zai fita daga wannan gangar jiki bayan ya wahalar da ita da aikata ayyukan Allah, to zai huta, zai tafi gurin Allah. Sai ka ji ana cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke wannan rai ma abociyar nutsuwa, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, koma zuwa ga ubangijinki radiyatan yardajjiya a bayyardawa, fadkhuli fi ibadi, ya ke wannan rai ma abociyar nutsuwa, shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, ki kuma shiga aljannata. Wani bayi ne? Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sune wa'annan da Allah yake wa ni'ima, minan nabiyina daga annabawa, wal mursalina da mursalai manzanni kenan, was-siddiqina da kuma siddiqan su wa'annan manzannin, was-salihina da kuma salihan bayi, wa hasuna ulaika rafiqa. Badalla da wannan rafiqa, Allah ka sanya mu a cikin ta. Yan uwa, Allah yana faɗa alqur'ani cewa wannazi'ati naz'a wannazi'ati gharqa wannashidati nashda. Allah yana rantsuwa da wa'anda suke karɓar rai a lokacin da suke karɓar ran a cikin fushi da wahala, domin nazu Allah ya ce. Allah yana rantsuwa da masu karɓar rai cikin fushi, yana kuma rantsuwa da masu karɓar rai cikin nishaɗi. Allah ya kiyaye mu kasancewa cikin wa'anda za su riƙa cewa lokacin da Allah yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadukumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribun fa asaddaqa wa akun minas sadiqin minas salihin. Afwan, muhall shahid, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya ce ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi tun gabanin mutuwa bata zo wa ɗayan ku ba, inda za ku ji ɗaya daga cikin ku yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribun fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Ubangiji na, ina ma dai kaɗan jirkinta min dan wani lokaci kaɗan, wallahi zan gazgata ka, wallahi zan yi sadakar, kuma zan kasance daga cikin salihan bayi. Allah ya ce ya ina walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirtawa wata rai idan har ajalin nata yazo. Allah mai ba da labari ne kan abin da kuke aikatawa. To duk lokacin da ka ji ruhi iya turjiyar a dawo da shi duniya, yana son yi aikin alheri, to kun kusan bai yin ba lokacin da ya samu dama. Ya kai dan uwana, ya ki yar uwata musulma, wannan yini yana iya kasancewa yau ɗin nan ne, yana iya kasancewa gobe ne, yana iya kasancewa yanzu ne. Me muka tanadar wa Allah? Shin mun cika alƙawarin da muka ɗauka wa Allah? Shin mun lura tsakaninmu da Allah akwai alƙawari? To shin mun san manufar zuwan mu duniya? Idan mun bauta wa Allah, sannan mun san me muka ɗaukar wa Allah alƙawari a duniya? Me muka zo yi? Me muke yi yanzu? Shin abin da muke yi yanzu shine abin da Allah yake so mu yi? Shine alƙawarin mu na Allah da muke cikawa? Mu yi ƙoƙari mu ambaci Allah da yawa.
Don mu tuna alƙawuran da suke tsakaninmu da Allah, mu bibiyi malamai waɗanda za su tunasantar da mu Allah, su tuna mana yadda za mu gamu da Allah lafiya. Mu ta yawan ambatan Allah, domin da ambatan Allah ne
zuciya ke nutsuwa. To kuma babu nutsuwa, ta ya za a iya gano wasu al'amura? Kenan sai ruhi ya samu nutsuwa, ya samu ƙarfi, to sannan ne fa zai iya tuna asalin sakonnin Allah kansa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya kiyaye mu aikin da na sani, Allah ya amintar da mu daga munanan kadarorinsa, Allah ya sanya idanuwan mu da ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya daskarar da ruhin mu a cikin soyayyar manzon Allah. Allah ka ba mu tabbas a cikin imani, ka ba mu tabbas a cikin soyayyar manzon Allah da iyalan gidansa. Ka yarda da mu da gwagwarmayar da muke yi, ka zama gatan mu, ka karɓi hanzarin mu. Allah kai mana uzuri a raunin mu, lalle muna da rauni sosai ya Allah, kuma mun takaita abin da ka tura mu yi a wannan duniyar, ko kamanta ba ma yi. Allah ka ƙara mana ƙwarin gwiwa, ka raba mu da sharrin nafsu, mu samu ƙwarin gwiwa yi wa addinin ka hidima ya Allah. Allah ka sanya lokacin da ruhin mu zai fita daga cikin jikunan mu, ka sa mu cikin bayin nan da hatifi ke kira zuwa ga cewa ya ke wannan rai ma'abuciyar nutsuwa, ki koma ga ubangijinki kina yardajiya a bayarjewa. Ya Allah, takawan mu da ƙarfin mu bai isa ya kai mu zuwa ga wannan mukami ba. Allah mun kama kafa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah mun kama kafa da iyalan Annabi Muhammadu. Allah ka riska da mu, ayyukan mu sun yi kankanta idan ta aikin mu da niyyar mu za a kalla, amma Allah muna son annabinka, muna ƙaunar annabinka, muna kishin annabinka, muna kishin iyalin annabinka. Ya Allah ka dubi raunin mu, ka karfafe shi da wannan ƙauna ta manzon Allah. Allah ka sa ta karɓe mu, Allah ka sa ta isa hanzari gare mu a gunka ya Ubangiji. Wannan ranar ya Allah, da kanka a matsayinka ne mai girma ka kalli wannan ranar kace mai girma ce, inna zalzalatu sa'ati shay'un azim. Wannan ranar Allah kai ne mai girman masu girma, amma haka ranar kace mai girma ce. A wannan ranar ya Allah kar ka samu dimauta, kar ka samu wofanta, kar ka samu tozarta ya Allah. A wannan yini da kowa yake ta kansa, Allah ka ba mu nutsuwa a wannan yini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq News, Dr. Abba Albashir.